Ko siyasa don kafa hujja da su akan buƙatar su ta azabtar da jama'a ko tozartar da ɗan adam. Kashi na biyu, suna amfani da social media na yanar gizo. A shafuffukan sada zumunta ne na yanar gizo suke yaɗa saƙonninsu na ƙetare iyaka da kuma ƙulla alaƙa da mafi raunin jama'a. A kashi na uku, suna tsamo wai waɗanda ke kukan an tauye musu haƙƙi a cikin al'umma. A nan suna dudduba gungun mutanen da ke cikin ƙunci ko halin baƙin ciki wanda ke iya sa su mugun tunani ko wata mummunar alaƙa da al'ummarsu. To a ƙasar Nijar ba al'umma ko da guda ɗaya da ake musguna ma. Na huɗu, amfani da alaƙar kud da kud. Masu ɗaukan 'yan ta'adda na amfani da mu'amalar abuta ko ta iyali ko kuma alaƙarsu da mutanen gari don su samu mutanen da za su sakawa cikin ta'addanci a sauƙaƙe. Kashi na biyar kuma na ƙarshe, horo da juya ƙwaƙwalwa. Gungun 'yan ta'adda na ba da horo tare da canza tunanin mutanen da suka ɗauko ta hanyar juye musu ƙwaƙwalwa da kuma gurɓata musu lissafi domin cusa musu ra'ayin ta'addanci da kisan kai da kuma azabtar da mutane ba tausayi. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, idan kuka kasance a gaban irin waɗannan mutane waɗanda duk illahirin lissahinsu ko ra'ayinsu ko tunaninsu sun taƙaita ne a gewayen waɗannan abubuwa guda biyar, to kusan da cewa kuna gab da faɗawa halaka, kusan da cewa kun kusa ku kasance a ɓangaren 'yan ta'adda. To ƙasar mu Nijar da muke bege kullum ba ta buƙatar haka, to a yi hattara a kiyaye.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da haka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Alhamis 17 ga watan Oktoba shekara ta 2024. A ci gaba da neman muku ra'ayoyin 'yan ƙasa game da ragin kuɗin siminti da gwamnati ta yi, a yau za ku ji ra'ayoyin 'yan jihar Dosso da Damagaram da abokan aikinmu suka tattaro mana.
Wanga karin da suka rage wanga kuɗi na siminti, al'umma tana godiya sosai. Yanzu hakar na baro majalisun mu inda muke zamana, ba zancen da ake sai wanga zance na rage kuɗin sima. Wani sai da ya ɗaga hannu sama kai tsaye ce Allah wa Tchiani albarka.
Lalle kam muna amfani da wannan dama don mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara godiya da jinjina ga hukumomin CNSP, ganin cewa sun yi wani abin da ya shiga jininmu, ya shiga ƙwarai, ya ji hankalinmu, ganin cewa an rage kuɗin siminti. Yau a kasuwa in ka je ton mutum kare kusan jika 100, yau an ce an maida shi jika 58. Ai wannan labari ne mai daɗin ji, mai daɗin ji, kuma na ji daɗi ƙwarai ganin cewa ma wannan ni ina daga cikin wanda muka yi shawara, muka ba da shawara a rage kuɗin wannan siminti. Kenan CNSP tana sauraron talaka, wai banda ragewa kanshi, ganin cewa an ba da wannan shawara sun ɗauka, ashe wannan abu ne wanda mun ji daɗin shi matuƙa.
To wallahi wannan dai ƙudiri ne ya ɗauka mai mahimmanci wanda dukka talaka na Nijar mu dai mun ji daɗin wannan al'amari. Tunda dama muna kishin kishin kin haɗin haka nan kin. Dan dai baka san wani talakan bai san ina zai je ya haɗe shi ba. Amma an haɗi kuma Allah sa ya je kunnen da ya kamata ya je, kuma an ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauka, sai mu ce gaskiya Allah ya saka mishi da alheri da ya ɗauki wannan ƙudiri, kuma na yi tabbata zai ma dukkan 'yan Nijar maza da mata zai musu daɗi, ganin cewa wannan wahalar da aka sha cikin damina, gidaje da yawa suka rushe, kaga yanzu an ba su dama rere, yanzu ba wuya yake ba, kuma ga siminti an karya mishi kuɗi. To insha Allahu, in Allah ya yarda, wannan talakawa za su mishi addu'a cewa Allah saka mai da alheri, kuma Allah Ubangiji ya sa kullun ya sa kunnen shi a wajen talaka, ya saurari kukan talaka, ya shahe ma talaka hawaye.
Alhamdulillahi, wannan labari ne mai ƙarfi kuma labari ne babban labari, ba ƙasar Nijar ba, duk ƙasashen duniya suna alasan barka da wannan abu da ya kasance haka. Idan mutane suka duba, muka duba ga baki ɗayan mu, za ka ga shugaban ƙasa an rage kuɗin asibiti, an rage kuɗin man fetur, an zo an rage kuɗin siminti. To abin da muke roƙon Allah Ubangiji ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa ga baki ɗaya, ya ƙara bashi kusa'a mai albarka ciki kwamar da yake ne riƙe ƙasar nan. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ba 'yan ƙasa kusa'al ƙarfin gwiwar su kansu 'yan ƙasa, ƙarin kusa'al biyan diyoyi. A yau Ba da kuɗin wata ƙasa ba ne muke tuka, da kuɗin ƙasar mu ne muke tuƙi. Saboda haka duk abin da ko ga an yi a ƙasar nan da kuɗin ƙasa ne ake. Shi ma kuma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara duba ya gani duk wani abu da ya shahi koken talakawa. Insha Allahu muna fatan Ubangiji Allah zai ƙara bashi husa'a wanda za a ƙara shayewa talakawa hawaye.
Wannan abin da aka yi, kowa da kowa ne ya ji daɗin wannan abu. Wallahi tallahi dama ne za a samu fiye da yadda ake zato. Wanda yake da ƙaramin ƙarfi ma, insha Allah rabbi, Allah ya mushi buɗin da zai samu ya gini na siminti.
Wallahi wannan mataki na rage kuɗin siminti matakin ƙwarai ne, tunda an san dai wadda bana damuna bana ta yi an sami ruwa da yawa. Ruwan nan kuma da an ka samu sun yi banna kuma sun yi gyara da yawa. Kenan in ba simintin nan da an ka rage ba, akwai mutane da yawa da ba su iya gina gidajensu da sun ka faɗi. Kenan dole da an ka rage farashin nan na siminti, yanzu mutane suna iya gina gidajensu, ke Nijar ta ci gaba kuma.
Lallai harkar rage kuɗin siminti shi abun alfahari ne kuma abun murna ne ga duka ɗan ƙasa. Tunda yau mun sani tabbas duka shekarar bana an yi ruwa da yawa, kuma ruwa nan sun ka sa mutane da yawa sun rasa gidajensu. Kaga wanga mataki da an ka ɗauka, mun tabbatar sojawa sun yi lisai ƙwarai, sun ga duk yawan ɗakunan da sun kawo na laka ne. Kaki na wanga mataki da an ka ɗauka zai ba 'yan Nijar dama kusan kowa sai ya gina siminti. Matuƙa abun alfahari ne ƙwarai, muna ƙara jinjina musu. Suna nuna ma 'yan ƙasa lalle suna biye da sau da ƙafa da abubuwan da ke faruwa, kuma suna tare da 'yan ƙasa. Tunda ake muke ake so ga iko ya zan ka tausaya ma 'yan ƙasar shi. Ina abun alfahari ne gare mu, abun yabo na da jinjina gare su ƙwarai.
Bayan kudirin da Majalisar Ceton Ƙasa ke takardar zama ɗan ƙasa cewa da nationality ta wasu ɓata gari waɗanda
Da maki 'yan Nijar ne, kenan makiyin Nijar duka ba mu yarda su zo su kawo mana hari, tunda ba mu da wata kasa in ba Nijar ba. Nijar ke kasan mu, ba mu san ko ina ba in ba Nijar ba. Kenan ko mu kashe kanmu ne, wallahi muna defender kin Nijar wanda ya kamata. Akwai wani mataki da wannan ma ya kamata a ɗauka.
Abun jinjina na ga sojoji bisa kan wanga abu da sun kai. Tunda shi ɗan ƙasa in ka koma maki ga ƙasar ka yau ba nationality ka da duk abin da ya kamata a mishi maka bisa kan ƙasar ka, ɗan ta'addar ƙasar shi. Abun da sojawa sun kai mun jinjina musu, kuma muna ƙara ba su kuzari a ci gaba da hakan. Duk wanda ya yi ba nationality kaɗai ba. Ya amshi mutum dai bai son ƙasar shi, shina shirya ma ƙasar shi miyagun abubuwa, ya kamata a amshi mishi.
To ni a gani na wannan abin da gwamnati ya yi CNSP daidai ne. Ni a gani ma CNSP ya yi jinkiri ma da bai ɗauki wannan mataki ba, ba yau ba. Shi zama ɗan ƙasa ba hako ka zo ka zama a cikin ƙasa ba ne makana mata zagon ƙasa. Ɗan ƙasa wanda yake san alherin ƙasar shi shine ɗan ƙasa. Kai ka koma share ɗaya tare da wa'ansu muke Nijar. Wannan dokar tun fil azal da Allah kawai duniya akwai ta. Ko raka ake yi, wani a ban shekara 20, wani 30, wani 50, wani a ce har abada ma kai ƙara komowa garin su. Saboda bai da amfani, macuci ne, maciji ne, kunama ne, me za a yi da shi?
To wannan mataki ya yi daidai saboda wannan doka da aka ɗauke ta, dama an ɗauke ta ne saboda irin wa'annan mutane. Duk wani ɗan ƙasa wanda ya kwata ya yi haka ya nuna shi ba mai kishin ƙasa ba ne, ya nuna shi ba mai son ƙasar nan ba ne, ya nuna ya fi son ya kare maradin wasu ƙasashe da wa'ansu mutane daban. Kuma wa'annan mutanen wa'ansu daga cikinsu ai mun san su, dama sun saba irin wannan abun, babu abin da ƙasar nan bata musu ba. To wannan mataki ya zamanto tamna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Irin wannan mataki ya kamata a ɗauka a kansu don ganin cewa sun gane cewa ko baka Nijar, Nijar tana da hanyar da za ta iya hukunta ka. Kuma yanzu wannan mutanen kenan an nuna ba su da wani hurumin da su riƙa magana da sunan ƙasar Nijar.
An yi daidai bisa duba da wannan ayar doka shine ya zamanto an aikatar da su, kuma kamar yadda doka ta ce an janye ne na hucin gadi.
Gaskiya sai NSP tun da dai abun yana cikin dokar ƙasa, kenan wannan abu da suka yi yayi daidai. Can dama kamar mutum in yayi abin da ba shi ba cikin ƙasa, ana iya koran mutum daga ƙasa in yi abin da ba shi.
Daga nashi waje, babban daraktan ma'aikatar sa ido akan wayoyin zamani ARCEP, Colonel Major Shehu Idrisa, ya kai ziyara a kamfanin Niger Telecom a yau ɗin nan saboda kare haƙƙin ƙasa da 'yan ƙasa da zummar bunƙasa kamfanin. Bayan ziyarce-ziyarcen da ya yi, ga ƙarin bayani ta bakin Bubakar Labo, shugaban intanet na Niger Telecom.
Muna murna da wannan DG ma da ya zo wajen mu, kuma muna fatan da zai ɗauka duk matsalolinmu da ya gani, kuma da duk abubuwan da suke iya kawo mu su kama mu don saboda mu samu mu je sama mu hau sama.
Daga nashi ɓangare, Firefan Gaya ya yi wani taro a garin Bana da ke cikin gundumar Gaya. Taron an yi shi ne akan maganar sakin gonaki bayan kakace damanar bana saboda kauce ma rikicin manoma da makiyaya. Ga Firefan Gaya da ƙarin bayani.
Bayan godiya a kan sunan President namu General Abdurrahman Tchiani, a kan sunan da muka hadu nan, Allah ya saka muku da alheri. Kun ga dai damanan bana, alhamdulillah, Allah ya ba mu shugaban kasa General Abdurrahman Tchiani. Dalilin shi kowa kun gani yadda damanan bana, alhamdulillah, tubarikallah, sai mu ce alhamdulillah. Kuma Allah ya gwada mana ƙarshen damanan ga lahiya. Kun gani damanan bana tun yayin kunce rabonmu da shi. Duk sarakuna da shugabannin da sun ka hau a wannan lokaci na shugaban kasan da namu, kun ga canji yayi. Muna gode ma Allah, muna gode muku, Allah ya biya ku. Bayan wannan, kun ji gargaɗi da finin dado da shugabanmu préfet namu na Gaya suka yi muku na jan kunne na wajen zuwa ga macaya da manoma. Muna so wayanda suka zo nan suka ji jawabin da an ka yi, don Allah kun koma gida ku gaya mu mutane wayanda ba su zo ba, don saboda muna so a zamna lahiya. Kun san wanga lokacin da muke cikin damana muke, kuma muna neman kwanciyar hankali tsakaninmu. Akwai 'yan ta'adda gewaye da mu, kar ku yarda da shi. In kun gani wanda ba ku yarda da shi ba, ku gaya ma ma'aikanta wanda a kusa gare shi. Allah ya tona mutum asiri, Allah ya sa mu gane. Da manoma da macaya 'yan uwan juna muke. Abin da muke so, manoma da macaya in sun samu matsala cikin gonakai daji, kahin su zo gari, muna so su gane ma juna tun cikin gonar nan, su yahe ma juna. Yahi a zo gidan mai gari, yahi a zo gidan sarki, yahi a wuce a ta gidan zuzu. Shine wanga taron namu da muka kawo nan bana. Muna gode muku, Allah ya biya ku, Allah ya kama muna. Haza wa salam.
Daga jihar Dosso sai mu sa a jihar Damagaram, inda daraktan kula da kiwo na jihar Damagaram, Hassan Adam, ya yi bayani akan irin albarkatun kiwon da aka samu a bana. Ga dai irin hira da ta haɗa su da abokan aikinmu.
Jihar Damagaram ita ce babbar jiha ta kiwo a Nijar. Dabbobin da suke cikin jihar Damagaram 15,130,077. Kenan shi ka lissafa kamar kashi ɗaya cikin hudun dabbobin Nijar suna Damagaram. Jihar Damagaram tana da hilin kiwo mai faɗi da yawa wanda ya kama kilo 70,000 ko 90,000 da yanka, wanda kiwo ne kawai za a yi da shi. Shi kiwo ne ya rabu gida biyu. Akwai wanda muke cewa hilin kiwo, wanda kamar wanda muke tsaye wannan cikin inda ake noma, ake kiwo da noma, kuma akwai guri wanda kamar na kiwo ne musamman wanda ba a noma, kamar department na arewa haka. To wannan hili kamar wa'annan jihar Damagaram tana da 335 wanda irin yayin haka nan ne hilaye irin wa'annan. Bayan haka tafkuna da muke da shi a jihar Damagaram, tafkuna 635 abin da ya kama tafkin da muke ta jihar, a cikinsu 32 wanda ba sa tsotsaya ko kaɗan. Bayan haka muna da rijiyoyi na gargajiya 605 da na siminti 278. Bayan haka muna da station na pompas guda 12, wanda abin da wannan duka ya shafi kiwo. Alhamdulillah, da mana bana wanda ba mana ji wanda mu dai bamu taɓa ganin irin ta ba bisa albarka. Tunda aka fara ruwa har ƙarshe ba a yi fari ba. Ya sa ciyawa ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, inda a cikin guraren kiwon nan kashi 90 daidai wanda sun ba da ciyawa ƙwarai ma, kashi 10 ne suka ba da ciyawa kamar tsaka-tsakiya. Bayan wannan da Allah ya sa bana aka albarkace mu da ruwa, albarkacin gona ya yi, alhamdulillahi. To mu dama kara da ciyawar gujiya da ciyawar wake ma duka amfanin dabbobi suke komawa. Bayan haka yanzu tun da aka tana ci gaba da ruwa, an ka tafi wani guri noma aka yi gona, kana tsoro ma ka saka haka kamar ma ba a taɓa nomiya ba. Shi ma albarka ne Allah ya kawo cewa boda an kalace dabbobi, an kalace hatsi, akwai ɗanyen ciyawa cikin gonakai wanda a kaɗan ma zai kai mu Disamba insha Allah. Yanzu abin da ya rage gare mu, mu tsare kayan mu kenan. Biyu, mu haɗa kanmu, mu yi Yanda za a yi mu ci gaba. Kiwo kaɗai wallahi muka riƙe sana'a a ƙasar namu wannan ya ishe mu ba tare da mun je wurin.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa min, ni Zula game da na shirya na gabatar nake ce muku mu kwana lahiya.